Abin da zai faru daga Allah ne yake. Kuma kwanan nan mun sha magana cewa mutanen mu sojoji suna ƙoƙari, amma har yanzu abin da muke kira shine a taro mu samu haɗin kai da kasan Chad da kasan Cameroon da mutanen kasan waje. Dole ne in ba mu samu lafiya dajin ba, garin ba zai taba zama lafiya ba. Yunwa zai faru da robbery da wayan abubuwa zai faru. Don saboda haka mun ba haƙuri a mutanen nan, gwamnati insha Allah zai ɗauki mataki da za mu samu sulhu a wannan abun, kuma ba mu zanna ba. Gwamnatin tarayya mu roke su su taimaka su sa yaranmu a soja. Ba sa a soja ba, a bar su a cikin garinmu kuma a Borno. A sa police, a sa civil defense. Akwai abin da ana cewa civil defense a gurin Rangers. Za su iya su kula da manoma in suna noma a cikin gonakinsu. Su ma muna buƙata federal government ya taimake su. Bayan haka, alal hakika mu abin da muka gani kullum muna magana, ba wani kasan da ta taba nasara yaki banda haɗin gwiwa da wayansu ƙasashe. Akwai kasan Chad, akwai kasan Cameroon da makamantansu. Ya kamata Najeriya ta nemi haɗin kai tun daga yanzu. Mu nemi sulhu abin da muke nema. Don saboda har yanzu yaran nan suna nan tafkin Chadi, suna nan Sambisa Game Reserve, suna nan Mandara Hill, wajen su kwashe bai wannan akwai Taya Wuda Taya Game Reserve suna nan. To in mun riƙe gida garin nan, dole mutane su ce su nemi abinci. Mutum ba dubu da miliyan 6 ba abinci ba kyau, ina zai yi? Don saboda haka muna neman taimakon federal government. Mun san suna ƙoƙarin su, kuma bisa billah kowa ya san cewa wannan abin daban da ko da ya muke da ba mu samu haka ba, da mutum ba zai sai haka nan ba. Amma har yanzu muna neman taimako na gwamnati da kayan aiki da makamantansu don saboda mutane mu samu zaman lafiya.